Mai gida, ai ban san irin wannan zaman lafiyan za mu yi ba, ai na ji daɗin auren nan sosai.
Duba da kyau ki gani, ai in kika duba yanzu, na fi nama sosai. Kin san babu abun da ke sa mutum fa ya ƙiba irin kwanciyar hankali. Yau kuma kina ji, babu abun da ke sa mutum saurin rama irin rashin kwanciyar hankali a cikin gidan shi.
Wallahi kuwa, ka yi ƙiba sosai kamar ba kai ba.
To yauwa, ki kwantar da hankalinki. Kin san akwai wani abokina mai wata irin soyayya. To shi masoyiyar tashi tana nan Rijiyar Gwangwan. To shi kuma ya yi lodi, direba ne.
To wannan munafukan ko me suke taunawa oho.
God have mercy upon us.
Ya yi lodi yana Neja, cewa yake zan taho a daren nan. Ita kuwa cewa take kar ya taho tana jiye masa hanya. Wato shi kuma yana jiye mata kanta.
Allah sarki, ka ce abokinka Tanimu.
Eh, Tanimu. Aradu kam na manta, ban gaya uwar gida wata magana ba.
Wa, Talatu?
I.
In kira ta?
A'a, barta, a kira ta yanzu, tana shan tana kwance tana hutawa. Aradu, babanta ne ya rasu, na manta ban mata bayani ba.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na, na banu na lalace, na banu na lalace.
Wato kin gani ko? Kin gani ko?
Mai gida, daman matar nan laɓa take mana?
Wallahi ka cuce ni, ka cuce ni, gidanmu zan tafi wallahi.
Danna mana wannan jan abin, yawwa, danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa, to sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.